Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta.
Hadisai 130 akan aikin Hizba. Umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na biyu.
Hadisai game da matsayin aikin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Hizba, da kuma kwaɗaitarwa akan aikin.
Hadisi na 13 daga Abu Musa al-Ash'ari, radiyallahu ta'ala anhu, ya ce, Manzo Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, Na rantse da Allah, wanda ran Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ke hannunsa, lallai kyakkyawan aiki da mummunan aiki halittu ne guda biyu, da za su tsaya a gaban mutane ranar alkiyama. Kyakkyawan aiki a lokacin da zai dinga albishir ga ma'abotansa, yana mai yi musu alkawari da riska alkhairi, shi kuwa mummunan aiki sai ya ce, Ku yi nisa da ni, amma ba za ku iya nisantarsa ba, haka za su yi ta kasancewa tare da shi. Ahmad ne ya rawaito shi. Darussan da ke cikin wannan hadithi na ɗaya, duk abin da muke yi kyakkyawa ko mummuna za mu riske shi a gobe ƙiyama. Na biyu, hadithin na nuni kan makomar masu kyakkyawan aiki da masu mummunan aiki ranar lahira. Na uku, tsoratarwa ga masu aikata munanan ayyuka.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burinmu.